1941 ita ce shekarar da BBC ta fara watsa shirye-shirye cikin harshen Hausa. A shekarar ne kuma Allah ya wa Malam Ibrahim na Tsugunna rasuwa. Haka kuma a shekarar aka naɗa Sarkin Kazaure Adamu da Sarkin Bauchi Yakubu na uku. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shiri, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1941. A cikin watan Janairu, gidan jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ya fara wallafa sababbin jaridu guda biyu, 'Yar Gaskiya da Suda. Ita 'Yar Gaskiya ƙwayakin takardu ne ake rubuta da ajami a saka kyauta a cikin Gaskiya Ta Fi Kwabo domin waɗanda ba sa iya karatun boko. Labaran da ke cikin Gaskiya Ta Fi Kwabo ake bayarwa a taƙaice. Ita kuma Suda ta mayar da hankali ne kan labaran yaƙi. Da yake ita Gaskiya Ta Fi Kwabo tana fitowa ne duk bayan mako 2 a lokacin. Ita kuma Suda sai ake sakinta a duk makon da Gaskiya ba za ta fito ba, saboda dai kar labarin yaƙi ya kwantai. In ya so, a cikin Gaskiya ta gaba sai a ba da cikakken bayani game da labaran da suke cikin Suda. Daga ofishin Gaskiya da ke Zaria sai kuma mu garzaya ƙasar Kano. A ranar 21 ga Janairu, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya buɗe sabon gidan shaƙatawarsa na Wudil da masallacin da ke jikinsa. Da la'asar Sakariya, sarki ya jagoranci tawagar hakimansa zuwa garin. A nan aka shirya musu ƙasaitacciyar walima ta gani ta faɗa, inda aka gwangwaje su da samfur-samfur na shayi da biskit gwangwani-gwangwani da kuma lemukan sha na Turawa iri-iri. An gabatar da walimar ne a babban falon gidan da aka shimfiɗa masa kilishi irin na sarauta. Bayan da kowa ya taɓa, ya lashe, sai sarki ya sa aka zagaya da su sassa daban-daban na gidan domin su gane wa idanuwansu. Kowa ya yaba da tsari da zubin gidan. Da magariba, sarki ya sa aka buɗe masallaci ya jagoranci sallah a ciki. Daga nan, sarki da hakimansa suka ɗau hanya sai birnin Kano. To mu bar su a birnin Kano mu garzaya Legas. A ranar 11 ga Fabrairu, ƙungiyar kare haƙƙin manoman Najeriya mai hedkwata a ƙauyen Shasha da ke Legas ta shigar da ƙorafi gaban Resident na Legas game da ikon da gwamnati ta baiwa kanta na ƙayyade farashin amfanin gona. Takardar koken ƙungiyar ta ce, mun yi mubaya'a ga mai girma Sarkin Ingila kuma muna yi masa fatan nasara akan Hitler, maƙiyin dimokuraɗiyya da ci gaban zamani. Sai dai ƙungiyar ta ce ƙayyade farashin amfanin gona ya saɓa manufar Birtaniya na kare mutanen da take wa mulkin mallaka. A cewarsu, hakan zai hana 'yan ƙasa ikon sarrafa arzikinsu yadda suke so. Sai dai duk da haka, gwamnati bata amince da kokensu ba. Yanzu kuma sai mu nausa fagen yaƙi. A ranar 1 ga Fabrairu, hafsan sojin Birtaniya Laftanan Kanal H.A. Lili ya dira a Najeriya domin ɗaukar sojoji masu aikin hanya da gyaran motoci har 16,000 da ake buƙatar su a filin dagar yaƙin duniya da ke arewacin Afirka. Baki ɗaya sojin Najeriya da gwamnatin Birtaniya ke neman a tura Cairo, babban birnin Egypt, sun haɗa da mayaƙa 7,000, ma'aikatan hanya da sufuri 16,000, ma'aikatan jiya 1,100, direbobi 1,000, akawu-akawu 70 da sauran 'yan komai da ruwanku 330, wato dai jimillar soji 25,000. Daga batun yaƙi sai kuma na siyasa. A ranar 20 ga watan Fabrairu, Mr. Nnamdi Azikiwe ya fice daga jam'iyyar NYM sakamakon rikicin fidda ɗan takara a zaɓen cike gurbi na Majalisar Dokoki ta ƙasa. Ɗan majalisar jam'iyyar NYM Dr. Kofo Abayomi ne ya tafi London samun ƙurewa a fannin likitancin ido, don haka ya zama dole a sake zaɓe. A zaɓen fidda gwani na NYM, ɗan takarar Azikiwe Oba Akinsanya shi ne ya samu rinjaye da ƙuri'u 108, Yayin da sabon shugaban jam'iyyar Sam Ikoli ya samu ƙuri'u 60. Sai dai lokacin da shugabancin jam'iyya suka zauna domin tabbatar da ɗan takara, sai suka baiwa Mr. Ikoli, saboda a cewarsu matsayar NYM ita ce, duk lokacin da shugaba ya nemi wata kujera, to fa sai a bar masa kayansa. Da fari shi kansa Oba Akinsanya ya amince da wannan hukunci, amma sai magoya bayansa irin su Zik suka zuga shi ya dage sai ya yi. Da haka suka fice daga jam'iyyar, ya tsaya a matsayin indifenda. Amma lokacin da aka gudanar da zaɓe ranar 5 ga Maris, ɗan takarar NYM Mr. Ikoli shi ne ya samu nasara. Daga dandalin siyasa sai kuma batun sarauta. A ranar 20 ga Fabrairu, wakilin mataimakin gwamnan Najeriya mai kula da jihar Arewa, Mr. John Robert Patterson, ya jagoranci bikin naɗin sarkin Kazaure Adamu watanni 3 bayan rasuwar sarkin Kazaure Umaru. Sabon sarkin ɗan magajin gari Abdu ne, ɗan sarkin Kazaure Mamman Mayaƙi. Ya fara sarauta da muƙamin magajin gari kafin daga baya a naɗa shi Galadima. Bayan shafe kimanin shekaru 12 bisa sarautar Galadanci, Allah ya nufe shi da ɗare kujerar sarautar Kazaure. Bayan rantsar da shi, Mr. Patterson ya ja hankalinsa cewa ya hau sarauta a lokacin da sarkin Ingila yake cikin yaƙi da duniya bata taɓa ganin irinsa ba. Don haka dole ya zage dantse ya tabbatar masarautarsa ta ba da dukkan gudunmawar da ake buƙata wurin samun nasarar yaƙin. Daga nan kuma aka shiga bukukuwan al'ada na murnar naɗin sabon sarki. Cikin ikon Allah, sai da ya shekaru 28 bisa karagar mulki kafin ɗansa ya gaje shi. Daga masarautar Kazaure sai kuma ta Bauchi. A ranar 10 ga Maris Allah ya wa sarkin Bauchi Yakubu na biyu rasuwa bayan shafe shekaru 34 bisa karagar mulki. Marigayin ɗa ne ga sarkin Bauchi Usman, wanda sarkin Musulmi ya cire shi daga sarauta sakamakon yaƙin basasar Bauchi. Yana daga cikin manyan dakarun yaƙin Bauchi kafin zuwan Turawa. A zamanin sarkin Bauchi Hassan, aka fara naɗa shi sarautar sarkin Yamma, bayan shekaru 2 aka mayar da shi sarkin yaƙi. Sai dai yana kan wannan sarautar ne aka tuhume shi da laifi har aka tuɓe masa rawaninsa. Daga baya bincike ya wanke shi, a daidai lokacin kuwa sarki Hassan ya rasu, don haka aka naɗa shi ya gaje shi. Bayan rasuwar sarkin Bauchi Yakubu na biyu, sai aka naɗa Yakubu na uku ɗan Umaru a ranar 12 ga Yuni. A ranar 10 ga Yuli, mataimakin gwamnan Najeriya mai kula da jihar Arewa, Sir Theodore Samuel Adams, ya miƙa Yakubu sanda a matsayin sarkin Bauchi na takwas. Shi wannan sarkin, cikin ikon Allah, sai da ya shekaru 13 bisa gadon mulki. Daga batun sarauta sai kuma na farfagandar yaƙi cikin harshen Hausa. A ranar 31 ga Mayu, gidan rediyon BBC ya fara baiwa Hausawa damar gabatar da labaran yaƙin duniya cikin harshen Hausa. Wannan shirin ana gabatar da shi da ƙarfe 6 saura minti 10 na yammacin kowace rana daga Ankara, babban birnin Gold Coast, wato Ghana a yanzu. Malaman makarantar Middle guda biyu, Malam Bello Ɗandago, ɗan jakadan Sankara, da Malam Isa Katsina, ɗan sarkin Kaita, tsohon wazirin Katsina, aka zaɓa su gabatar da wannan aikin. Kafin nan dai, Turawa sun sa Hausawa mazauna Ankara su gabatar da shirin, amma bambancin harshe ya sa Hausawa da ke Najeriya ba sa mayar da hankali wurin sauraro. Daga batun farfagandar yaƙi sai kuma na ɗigon ɗamba na gwagwarmayar ƙwato 'yancin talakawa a arewacin Najeriya. A cikin watan Yuli, wani ɗalibi mai neman ƙwarewa a aikin malanta, Aminu Kano, ya rubuta littafinsa na farko mai suna Kano Under the Hammer of Native Autocracy, wato Kano ƙarƙashin zaluncin mulkin kama karya na sarakuna. A cikin littafin ya yi kace-kace da sarkin Kano Abdullahi Bayero da ɗansa Ciroma Muhammadu Sanusi da ma sauran masu sarauta a Kano. Ma'aji da alƙali waɗanda duk 'yan uwansa ne na jini su kaɗai ne bai ragargaza ba a cikin wannan littafin. Shi wannan matashi mai shekaru 21 dama akuyarsa ta rigaya ta yi kuka kan adawa da masu sarauta. Domin kuwa a shekararsa ta ƙarshe a kwaleji, lokacin da sarakunan Arewa suka je taron Kaduna, aka sa 'yan makaranta su yi musu wasan kwaikwayo, sai ya gabatar da wani wasa mai suna Gudumar Dukan NN Kano. Wannan ne ya sa Sarki Bayero ya ce in ya fita kwaleji kar a kuskura a turo shi Kano domin ba zai iya ɗaukarsa aiki ba. Amma ko da yake shi bai faɗa ba, Ana zargin ya rubuta wannan littafin ne saboda bayan rasuwar alƙalin alƙalan Kano, Sarki Bayero ya ƙi amincewa mutum alƙalin mahaifin Aminu Kano, Malam Yusufu, ya maye gurbinsa saboda shi baya biyayya ga ra'ayin sarkin. Har yanzu dai muna nan a masarautar Kano. Cikin watan Yuli, jama'ar lardin Kano suka ba da gudunmawar jaka 100 ga asusun sayan makaman yaƙi na Ingilishi. Sakamakon haka, ministan sufurin jiragen saman Birtaniya ya aiko da tangaraho na godiya, kamar yadda jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ta wallafa. A cewar rahoton, wakilin jiragen sama na sarkin Ingila ya yo waya daga can Turai. Ana yi wa mutanen ƙasar Kano godiya saboda kuɗin da suka tara don a ƙera sarkin Ingila jiragen sama. Ya ce, "Na yi murna ƙwarai da wannan ƙatuwar kyauta ta jaka 100 da mutanen Kano suka bayar don a sayi jiragen sama biyu Spitfires. Wannan ya ƙara shaida himmar da ke zukatan jama'ar sarkin Ingila ta a yi ta yaƙi dai sai ran da aka ci nasara. Za a sa wa jiragen nan suna Kano." Har yanzu dai muna nan kan batun yaƙin duniyar. A ranar 20 ga Satumba, gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta ƙaddamar da kundin dokokin tsaro da ya ƙunshi sababbin matakan da gwamnati ta fito da su. Waɗannan dokokin sun haɗa da taƙaita shige da ficen mutane da hajar kasuwanci irin su kayan abinci, makamai, nakiyar fasa dutse da kuma takardar buga jaridu. Yanzu kuma sai batun rashi. A ranar 7 ga Nuwamba, babban malamin addinin Musulunci, Malam Ibrahim na Tsugune, ya rasu a Kano. Malam Ibrahim Bafulatani ne, kuma asalin kakanninsa Katsinawa ne. Mutafannani ne a harkokin addinin Musulunci. Ya karanci shari'a, tauhidi, adabi, mantiki da nahawu daga wurin mahaifinsa Malam Ahmadu. Ya karanci hisabi da aufaku daga wurin Malam Mahmudu Kabara, kuma ya karanci muktasar a wurin Malam Abdulrahman Suyuɗi, babban malami na Madabo. Sannan ya samu tarbiyyar Ƙadiriyya daga wurin mahaifinsa da kuma Malam Ibrahim na Zaria. Yana da shekara 30, Sarkin Kano Alu, wato sarkin ƙarshe kafin zuwan Turawa, ya nemi ya naɗa shi alƙali, amma ya ƙi amincewa. Sai dai ya yarda ya zama mai baiwa sarki shawara kan harkokin addinin Musulunci. Tun daga nan yake cikin majalisar sarkin Kano har zuwa saukar ajalinsa. Shi ne kuma malamin da ya koyar da sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho. Gidansa da ke Kabara babban makaranta addinin Musulunci ce da ta shahara a faɗin ƙasar Hausa, inda yakan koyar da tauhidi, sufanci da kuma fiqihu. Malam na Tsugune muƙaddami ne a Ƙadiriyya, Kuntiya da Ahlul Baiti, wanda ya shahara da tsoron Allah da gudun duniya. Shi ne kuma mariƙin Sheikh Malam Nasir Kabara, wanda ya zama shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya na Afirka baki ɗaya. Malam na Tsugune ya rasu ne ranar Juma'a da walaha, yana da shekaru 76 a duniya. Yanzu kuma sai batun sauyin gari. A ranar 15 ga Disamba, Turawan mulkin mallaka da ke lardin Borno suka umarci al'ummar Dikwa da su yi ƙaura zuwa garin Bama. Domin tabbatar da wannan hijira, sai gwamnati ta nemi duk mai son komawa ya faɗi iyakacin filin da yake so a bashi kyauta don kar a bashi babba ya kasa ginawa. Kuma gwamnati ta sanar da shirinta na baiwa mutane 400 bashin fan 5 su gina gidan. Bayan mutum ya gama gini da wata 6 zai fara biya, amma sile 5 duk wata har ya kammala. Dama dai tuni Turawa suka so tashin Shehun Dikwa ya koma Bama, bai amince ba. Shekarar 1937 da Shehun Borno ya rasu, sai aka mai da Shehun Dikwa Umaru Sanda matsayinsa a Maiduguri. Ƙaninsa Abba Mustapha, hakimin Bama, ya zama Shehun Dikwa. Don haka lokacin da aka je taron Kaduna a 1938 aka sake tada maganar, sai ya amince, kasancewar shi ya fi sabawa da garin Bama. Yanzu kuma sai batun ƙwallon ƙafa. A cikin watan Disamba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zik Athletic Club da ke Lagos ta shirya abin da ta kira rangadin fatan alheri domin neman tallafin yaƙi. Ƙungiyar ta buga wasanni a garuruwan Benin, Sapele, Warri, Burutu, Asaba, Onitsha, Enugu, Aba da Port Harcourt. Kimanin mutane 30,000 ne suka je kallon wasannin da aka kwashe makonni 7 ana gudanarwa, kuma duk abin da aka tara an miƙa shi ga gidauniyar ba da tallafi ga waɗanda yaƙi ya yi wa ɓarna a daular Birtaniya. Da haka, shekarar 1941 ta zo ƙarshe a Najeriya.
Idan muka shiga 1942, za ku ji yadda Turawa suka fara tilasta matasa zuwa aikin haƙar ma'adinai a Plateau. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda ke jera sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a 1941? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1942.